الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. بايك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana yau 10 ga watan Ramadan, wanda muna daɗa jan hankalin 'yan uwa da ƙara tunatarwa. Kaman wasa-wasa yau, kaman kace jiya ne aka yi ɗaya, yau gashi ana 10. To Ramadanan nan dai yanda ake faɗa, farkonsa rahama, tsakiyansa magfira, duka komai abin da ƙarshensa itqun minan nari. To duk wannan abin da aka faɗa da rahaman da gafaran da ‘yantawa daga wutan ana samu a kowane goman farko, kowace rana. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce a cikin Ramadana kowane dare Allah yana da wasu bayi da yake ‘yanta su daga wutan jahannama. Da a rubuta musu ‘yan wuta ne, sai a ‘yanta su kuma su koma ‘yan aljanna. To da ka yan uwa, kamar yadda goman nan yau in Allah ya sa mun kai, to fa za ka ga idan muna da dogon kwana ba nan da nan sai ka ga kuma an ce an yi 10 na biyu, 20 kenan, nan da nan sai ka ji an ce an zo ƙarshe. Don haka dai kar mu sake ba mu ribatu da alkhairan da suke cikin wannan watan ba, ta yanda alal aƙalli ya zama na bukatocinmu mun gaya wa Allah. Babban abu kuma ya zama na mun samu gafaran Allah da magfiran Allah, kuma ya zama na Allah ya yanta mu. A ɗan rage yawan bacci, a rage yawan kasala, a sa addu'o'i da yawa a gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatu da waɗanda duka suke neman addu'a a wajajen mu. Albarka annabi, Allah ya biya mana bukatu gaba ɗayan mu, albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ayar jiya abin da yasa na ce a maimaita ta ba mu ƙarasa bayanin da yake ƙarƙashin ta ba shine faɗin Allah, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinziri وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا, يا قوة أن كوكي إيماني. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran muminai. Wato babu abu mafi daɗi irin mumini ya ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya zira shi a cikin bayinsa wanda suka yi imani. Ka tsinci kanka a bayin Allah masu imani, ba alkhairin da ya wuce wannan. Wai wani mawaƙi yana cewa wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ada'u tharayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabiyya.
Ya ce yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni farin ciki, ya ƙara min ɗaukaka, na jini na zamanto babban mutum. Ya ce dukuli ta ta ƙaulika ya ibadi. Duk lokacin da Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ya ce sai in ji ni a cikin wannan ƙarƙashin kiran da Allah ya ɗin. Ya ce wannan abu na farko da ya sa min farin ciki da ɗaukaka kenan. Abu na biyu, wa an arsalta Ahmad li nabiya, ka aiko Annabi Muhammadu, ni kuma shine manzona. To wannan shine babban abun farin ciki. To ya ayyuhal ladina amanu, ka tsinci kanka a cikin wanda Allah yake magana da su, ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Allah ya ce kulu, ku ci, min ɗayyibati, daga daɗaɗan ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillahi, ku yawaita gode wa Allah. Amma fa in kuntum iyyahu ta'buduna, in kun yadda shi kadai kuke bautawa tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah innama harrama, ƙaunanku da yake yi ku masu imani, innama harrama alaikumul maitata, kadai Allah ya hana muku komai. Da ya ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, sai ya ce to amma akwai waɗansu abubuwa abin da na haramta muku ɗin nan fa, harrama alaikumul maitata, Allah ya ce na haramta muku cin mushe, waddama, na haramta muku cin jini, walahamal khinziri, na haramta muku cin naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, da abin da da za a yanka shi sai aka kira sunan wani Allah. Za a yanka dabba sai aka kira sunan wani Allah, Lata, Uzza, ko aka kira sunan wani Allah, to wannan abun haramun ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mana. To asalin kalman wa ma uhilla, kalman al-ihlal a Larabci shine raf'us sauti, daga murya. To idan ka zo za ka yanka dabba shine a halalta, ma'ana ka ɗaga murya ka ambaci wani abu da ba Allah ba. In kuma Allah ka ambata, to wannan babu wani laifi a kai. To Allah sai ya ce famani tsurra ghaira baghi, famani tsurra, wanda ya shiga cikin halin matsi, halin kakanikayi, ghaira baghin, ba yana azzalimi, wala adin, ba mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu laifi a kansa dan ya ci mushe ko ya ci dini ko ya ci naman alade in ya shiga cikin halin matsi da babu mafita kwata-kwata, babu mafita ta kowace ƙofa sai dai wannan abin ya rayu, to Allah ya ce babu laifi a kansa matuƙar bai ƙetare iyaka ba. Ma'ana ya san ga wani abin da zai iya sama mai mafita kuma sai ya koma kan naman aladen ko ya koma kan naman mushe din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan bagin ne. To fala isma alaihi, babu laifi a kansa in yana cikin matsuwa, domin mai inna Allah ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. To a nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillahi, abin da aka kira sunan wani Allah, zaka ga wasu wanda ba su fahimci fiqihun wannan ayan ba, wanda suna saɓani da wasu musulmai wajen aƙidan su ba ɗaya ba, sai ka ji ya ce ai abin da aka yanka ba dan Allah ba, shi a fahimtar sai ce maka a cin naman da aka yanka a wajen maulidi ai wa ma uhilla bihi li ghairillahi ne, haka suke faɗa. Ko cin naman da aka yanka a wajen Kirsimeti wa ma uhilla bihi li ghairillahi ne. To kaga wannan rashin fahimtar ma me ayat take kunsa ne da kuma zalunci in ma mutum ya fahimta. Ma uhilla bihi li ghairillahi, mutum ya zo zai yanka dabba, misali in na zo zan yanka dabba sai in ce in kira sunan wani, sunan wani Zaidu ko Amru, sai in ce Zaidu Zaidu sai in yanka, ko Amru Amru. Zaidu ai ba Zaidu ba Allah ba ne, Amru ba Allah ba ne. To kaga wannan an yanka dabba da sunan da ba sunan Allah ba, haramun ne a ci. Amma sai na zo zan yi taron maulidi sai na ce bismillahi Allahu akbar sai na yanka, da Allah sai na yanka, sunan wa na kira? Shikenan sai ka ci abin ka ba komai. Sannan ko da ranar Kirsimeti ne ma akwai ran da ka sa addini a komai akwai bonus. In ka zo ranar Kirsimeti ko ka ga wani John ya kawo maka, matuƙar abin da ya kawo maka din ba abin da aka ce karkaci ba ne, ya kawo maka naman kaza ko naman rago ko naman agwagwa ko naman saniya, ba ruwanka da ya ce ya kira sunan Allah ko bai kira sunan Allah ba, an ce ka ci kawai. Wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin wanda Ahlul kitabi an halatta muku za ku iya ci, wannan ba wani abu ba ne. To ballantana abincin da aka yanka shi da na kira sunan Allah sai kuma ya zama na niyyata akan yanka wannan dabban shine na yanka shi saboda murna da samuwan manzo Allah. Akwai dabba, akwai naman da zaka ci da ya wuce wannan tsarki? Gashi an kira sunan Allah, gashi kuma an yanka shi saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan ya zamanto naman da aka yanka shi dan maulidi uhilla lillahi ne, ba uhilla li ghairillahi ba ne. An yankan dan Allah ne, an yankan da sunan Allah ne, ba da wani sunan Allah aka yi yankan ba.
To kamar yadda muka faɗa jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya haramta muku mushe. Manzo Allah sai ya ce to da mushe guda biyu, su ne aljaradu wal hut, da kifi da fara. Waɗannan mushen su halal ne, zaka iya ci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine manzo Allah yake faɗa cewan huwa dahuru ma'uhu, ruwan kogi ruwa ne mai tsarki, alhillu maitatuhu, sannan mushensa kuma wato halal ne, mutum zai iya ci, kamar yadda al-Imamu Ahmad ya rawaito. Sannan al-Imamu Muslim a ƙarƙashin wannan aya ya fitar da hadisi da al-Imamu Tirmizi, suke cewa hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah dayyibun la yaqbalu illa dayyiban, Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihil mursalina, Allah ya umarci muminai da abin da duk ya umarci manzanni da shi. Faƙala, sai Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min ɗayyibati, min ɗayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da na halatta muku, sannan wa amalu saliha, ku yi aiki nagari, inni bima ta'maluna alim, saboda duk abin da kuka aikata Allah ya ce na san wannan abu. Wa qala, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Kun ga can Allah ya ce ya ayyuhar rusulu ko, nan kuma sai Allah ya ce alladhina amanu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Ma'ana abin da Allah ya umarci manzanninsa su ci, shi ya umarci almajiran manzanni da dukkan muminai gaba ɗaya su ma su ci. Manzo Allah ya ce summa zakara, mai ruwa ya ce summa zakarar rajula yutilu safara. Manzo Allah sai ya ambaci wani mutum, zaka iya samun wani mutum yutilu safara, zaka ga yana tsawaita tafiya, a sha'asa a gabara, zaka gan shi gashin sa a dudunkule cikin datti, ya muddu yadahu ila sama'i, kullun zaka ga ya daga hannu sama yana addu'a, yana cewa ya rabbi ya Ubangiji, ya rabbi ya Ubangiji. Manzo Allah ya ce amma wa madamu haramun, duk abin da zai ci haramun ne, wa mashrabu haramun, abin da zai sha haramun ne, wa malbasuhu haramun, abin da zai sa ya tufatar da jikinsa shi ma haramun ne, wa guziya bil harami, sannan yayi wato an ciyar da shi, an shayar da shi da haramun, fa anna yustajabu la, to ta ya za a amsa masa addu'a? Anan ne yan uwa yana da kyau fiqihun amsa addu'a na farko, bayan imani da yaƙinin cewa in kai addu'a Allah zai karɓa, yadda manzo Allah ya faɗa, salullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roki Allah kuna masu sakankan cewa Allah ya karɓa addu'an ku. Kar ka zo kana addu'a kana tunanin to watakila Allah ya karɓa, watakila bai karɓa ba. Manzo Allah ya ce inna Allah la yaqbalu du'a min qalbin ghafil, Allah baya karɓan addu'a ko daga zuciya wacce take mai rafkanuwa, mai wasa. Watakila an karɓa addu'an nan nawa. In ka roƙa kawai ka samu yaƙinin an baka. To wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, bayan samun yaƙini, abu na biyu shine cin halal. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa mumini wajen addu'arsa ta karɓu. Da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake wannan magana, ya ce idan mutum ya zamo abincinsa haramun ne, ruwan shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, ya ce to ta ina Allah zai amsa masa addu'ansa? To da haka duk wanda yake son Allah ya amshi addu'ansa, ya zamana koyaushe yana kwatanta cin halal, ya zamana duk abin da zai ci halal ne, abin da zai sa halal ne, abin da zai sha halal ne. To in Allah yadda, Allah zai dinga amsa masa addu'ansa. To Allah ya taimake mu, Allah ya amsa mana kuma addu'o'in mu gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfirah fama asbarahum 'ala an-nar. Dhalika bi anna Allaha nazzala al-kitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. A wannan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi magana akan wani hali na Yahudawa lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira zuwa Madina. To su Yahudawa sun saba, tunda su ana kiran su Ahlul Kitabi, suna ganin suna da ilimi, Larabawa kuma ummiyai ne, ba su da karatu. To manzo Allah kuma Balarabe ne, ya fito daga cikin Larabawa. Don haka sai ya zama na Yahudawa aikinsu sukan je sai su dinga yi wa Larabawa fadanci a Madina. Ai kaza, iyayenku suna da girma, suna da daraja, ku 'ya'yan mutane ne masu daraja. Su yi ta gaya musu ƙarya da gaskiya cewa su manyan mutane ne. Larabawa kuma in sun ji daɗi sai su dinga ɗiban dukiyoyi da abubuwa na hadiya suna ba su, suna cewa gashi saboda gaskiya da kuke gaya mana da gaskiya. To sai kuma manzo Allah ya zo. To da Sayyidina Rasulullah ya zo, kaga ya Larabawa za su ji me Yahudawa za su ce, tunda sun san su ne Ahlul Kitabi masu ilimi. Su ahlul kitabin nan su kuma sun karanta a littafin su, sun ga manzon Allah gaskiya ne. Maimakon su gaya wa Larabawa nan cewa fa manzon Allah gaskiya ne, lallai mun karanta abin da kuka faɗa. To in sun faɗa haka kuma kaga ɗan hadiyan da suke samu ai an daina ba samu kenan. To kawai da haka sai suka fito suka ce manzon Allah ba gaskiya ba ne, suka ƙaryata da risalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzo Allah ba annabi ba ne, babu shi a littafin su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu, lallai kaga waɗannan da suke ɓoye ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, minal kitabi, daga cikin littafin su na sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san annabi gaskiya ne, wa yashtaruna bihi thamanan qalilan, sai suka zaɓi su dan sayi wani abu kaɗan da shi, ma'ana abin da Larabawa suke ba su na ɗan kuɗin nan, sai suka zaɓi wannan akan su faɗi gaskiya da sifofin manzon Allah da yake cikin littafin su. Allah ya ce to ula'ika, kaga waɗancanan ka waɗannan mutanen, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, duk abin da suke ci a cikin cikinsu na wannan hadiyar da suka karɓa muƙabilinsa su ɓoye sifofin manzo Allah, to duk abin da suka ci ba wani abu ba ne illan nar, wutan jahannama suke tana niga a cikinsu. Kuma babban musiban, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranan kiyama Allah ba zai musu magana, magana da za ta sa su su ji daɗi ta gamsar da su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su daga laifuffuka da zunubai da suka yi ba, saboda sun ɓoye sifofin manzo Allah, sun ɓoye gaskiya. Allah ya ce kai in taƙaice maka magana, walahum azabun alim, lallai suna da azaba wacce take mai raɗaɗi muƙabilin wannan ɓoye gaskiya da suka yi. Ula'ika, kaga waɗannan Yahudawan da suka ɓoye sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne alladhina ishtaraw dalalata, su ne suka zaɓi ɓata, bil huda, akan shari'a, su ne suka zaɓi wal azaba, azaban lahira, bil maghfira, da gafaran Allah. Allah ya ce lokacin da muka sa su a cikin wuta, suna cikin wutan jahannama, fama asbarahum ala nari, Allah ya ce ka ji mamakin ganin su a cikin wuta ta yadda za su iya haƙuri har su iya ɗaukan wutan jahannama. Allah ya ce za ka ji mamakin haƙurin su a cikin wuta saboda girman wutan jahannama da raɗaɗinta. Zalika, Allah ya musu wannan duk azaban ne, bi anna Allah, saboda Allah nazzala kitaba, ya saukar da wannan littafi, bil haqqi, da gaskiya, cewa littafin nan sawa'un littafin su amma suka ɓoye, ko kuma ya saukar da littafin nan Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, suka juya mai baya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, amma kaga abin da suka yi ta sassabawa a cikin littafin su, da su Yahudawan da su Kiristocin, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani mai tsanani. To don haka yan uwa, yana da kyau, a nan ne malamai suka cire cewa idan an tambayi mutum ilimi, wajibi ne in ya san abin da aka tambaye shi to kar ya ɓoye ya faɗa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man katama ilman aljamahu Allahu bil jamin minan nari. Duk wanda ya ɓoye ilimi, a tambaye ka ka sani sai ka ɓoye, to Allah zai maka linzami da linzamin wuta ranar kiyama. Saboda me? Ɓoye ilimi hali ne na Yahudawa, kamar yadda suka ɓoye sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya datar da mu. Barka annabi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra ko kuma walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. To wannan ayar ita kuma dalilin a saukanta shine Yahudawa idan sun tashi za su yi bauta sai su juya su kalli mahudar rana, gabar kenan. Su kuma Kiristoci gurin da suke kallo za su yi bauta sai su kalli yamma. Gabar kudu ake cewa, yayi ne nan gabar, yayi ne bayana yamma ko? To su kuma sai su kalli yamma, wannan su kalli gabar, wannan su kalli yamma. To shine Allah tabaraka su suna ɗaukan haka bauta ne. Ko kuma a wasu malamai suka ce musulmai lokacin da aka juyar da su daga kallon Albaitul Maqdis suka koma suna kallon ɗakin Kaba a mazaunin alƙibla, sai Allah ya haɗa su ana ta kokuwa, nan alƙiblan ita ce tafi daidai, nan ba ita ce tafi daidai ba, tsakanin musulmai da Yahuda da Kiristoci. Sai Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Nagarta ba wai shine ku juyar da fiskan ku ku kalli mahudar rana ko mafaɗanta ba, walakin albirra, haƙiƙanin nagarta wanda ake son ya zamanto cikakken mai imani, man amana billahi, wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar tashin kiyama, wal mala'ikati, yayi imani da mala'ikun Allah, wal kitabi, yayi imani da duk littattafan da Allah ya saukar da su, wan nabiyyi ne, yayi imani da dukkan annabawa. To wannan ayan iya nan gaban zaka ga ta hada maka dukkan rukunan imani guda shida, illa abu ɗaya ne kawai bata ambata ba. Saboda dama me a rukunan imani? Al iman an tumina billahi ko ɗaya, wa mala'ikatihi biyu, wa kutubihi uku, wa rusulihi huɗu, wal yawmil akhir ko biyar, sannan wal imani bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. To na ƙarshen nan ne kawai bata ambata ba, amma kaga ta ce man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ranan tashin kiyama, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafan Ubangiji, wan nabiyina, da annabawa. To kuma wannan gaba ɗaya in kana son ka ga wanda ya imani da wannan, su ne al'umman manzo Allah kawai. Saboda idan ka ɗauka ka zo ka ce yau ko da Yahudawa suna cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, sun yi imani da mala'iku, za ka samu ba su yi imani da dukkan littattafan Allah ba, ba su yi imani da Injila ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Haka ne? Sannan ka ce wannan biyina in sun yi imani da dukkan annabawa, Yahudawa za ka ga ba su yi imani da Annabi Isa ba. Haka in ka ɗauki Kiristoci, in Kiristoci sun ce sun yi imani billahi wal yawmil akhiri wal mala'ikati, sun yi imani da Allah da ranar lahira da mala'ikunsa, wal kitabi, da littattafan Allah, to ko sun yi imani da Attaura na Annabi Musa, za ga ba su yi imani da Alqur'ani na manzo Allah ba. Kaga ba su cika imani ba. Sannan wannan biyina zaka ga kuma koda sun yadda da Annabi Musa da sauran annabawa, su Kiristoci sun yadda kuma da Annabi Isa, zaka kuma ba su yi imani da manzo Allah ba. Amma musulmi in ka ɗauko shi zaka ga amana billahi, ya yadda da Allah, wal yawmil akhir, ya yadda da ranar lahira, wal mala'ikati, mun yadda da dukkan mala'iku gaba ɗaya, wal kitabi, mun yadda da dukkan littattafai gaba ɗaya, babu ware ko ɗaya, wan nabiyina, mun yadda da dukkan annabawa gaba ɗayan su. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin.
Minhum min rasulihi. To kun ga wannan, mu musulmai mu muke da wannan gatan. To shine Allah ya ce ba ka juya ka kalli gabar ko ka kalli yamma ba, a'a, ba shine imani ba. Imani kai imani da waɗannan da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya lissafo maka. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mi lahiya ne lokacin sallar lahiya, in an yanka, Allah Tabaraka wa ta'ala yana buƙatar naman ne in ka yanka dabba? Shine Allah ya ce maka lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Allah ba ruwansa da naman dabban da ka yanka, ba ruwansa da jinin dabban. Abinda Allah yake so kawai tsoronsa da yake cikin zuciyanka ɗin nan, ya ce ka yi kuma kayi. Shine al-Imam Abul Aliya shi yake faɗa, yake cewa Yahudawa suna kallon gabar, su Nasara suna kallon yamma. To sai Allah ya saukar da wannan ayan, ya ce imani ba shine ka kalli gabar ko ka kalli yamma ba, ka yi imani da Allah, da ranar kiyama, da mala'ikunsa, da littafinsa Alqur'ani, ka yi imani da dukkan annabawa gaba ɗaya. Sannan sai Allah ya ci gaba da ba da abin da mutum zai yi imani da shi. Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Mutum kuma ya ɗauki dukiyansa ya bayar. Aha, ana batun sadaka kenan. Wa atal mala, mutum ka yi sadaka ka bayar da ko zakka ne ko sadaka ne ka bayar. Zawil qurba, na farko ka fara ba wa zawil qurba na kusa da kai. Na biyu fa wanda ake son su ci dukiyanka, wal yatama, marayu. Zawil qurba yawanci zaka ga mutane idan sun tashi sukan ɗauka, idan mutum zai yi sadaka ko zaka ɗauki wani dukiya zaka bayar, akan ɗauka cewan ai barin ɗauka wannan na kusa da ni, wannan shi dan uwana ne ko ƙanina ne ko wana ne ko waye ina, barin je in ba wani na nesa. Wanda ka ba na nesan nan ba cewa ake sadakar ka ba ta yi ba, amma dai baka ba da ita wanda ya kamata ba. Abu na wannan ai mai magana yi gaba. Abu na farko da ake son a bayar shine ka fara ba wa 'yan uwanka na jikinka, su ne a haƙu da dukiyanka. Sai sa Allah ya fara kawo su a nan, wa atal mala ala wubbihi, ka ba da dukiya kuma ala wubbihi, a bisa kana so, ba wai ba ka so ba. Misali sai mutum ka je ko abu ne zaka bayar, sai ka gama ɗana shi ya gama shekaru da shekaru, kila ma ka mance da shi yana kura, ka ce bari in yi sadaka da shi, baka bayar ala wubbihi ba.
ولا تيمموا الخبيث منه.
Eh, to shine kuma lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kamar yadda ake cewa wai na wani ne yana faɗa, an ce da ya zo yana faɗa da wanda ya fi ƙarfin sa, da ya taso ya abin nan, wanda ya fi ƙarfin sa ya mammare shi, ya dake shi, can da ya ji duka ya mai yawa sai ce je kana baka da Allah. A ka bar shi da Allah ne ko ka ji jiki? Kaga ka ji jiki. To kai ma haka dukiya in zaka bayar, wa atal mala ala hubbihi, ka bayar kana so, sai kana so zaka bayar. Lan tanalul birra, ba za ku samu nagarta ba ta tunfiqu, har sai kun ciyar da mimma tuhibbuna, daga abin da kuka fi so. Shine ko sabon manzo Allah wannan shine sifan su, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka yake, wa atal mala ala hubbihi. Allah ya ce na farko wanda aka fara ba zawil qurba, na kusa da kai, danginka. Na biyu wal yatama, marayu. Marayu wanda yake son Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙata. Ba biyan buƙata kake so ba? Manzo Allah ya ce ko ba za ka ba maraya komai ban ka ga maraya kawai ka shafa kansa. Allahu akbar. Kawai shafa kan maraya ya ji daɗi a ransa cewa yana da wata kima, yana da wata daraja, shafa kansa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah zai biya maka buƙata da wannan. Ballantana ce ka ɗauka ka ba maraya. Sannan wal masakin, da miskinai. To an san miskini shine wanda bai da abin da zai ci. Miskini yanzu yau ya tashi bai da abin da zai ci, mutum ya tashi yau bai da komai, to miskini ne, ka ɗauka kawai ka bashi. Allah ya ce a bashi. Na gaba wabni sabili, ka ba matafiyi wanda guzurinsa ya yanke. Matafiyi ne ya zo mana nan sai ce wallahi gani na zo daga gari kaza amma guziri na ya yanke, bani da abin da zan karasa gida, to ku ɗauki sadaka ku bashi. Wabni sabili kenan. Sannan wasa'ilina, da almajirai masu bara, masu roƙo. In tabihu, zaka ga yanzu an shiga wani irin yayi, mun san cewa akwai gyare-gyare a cikin almajirci. Ba ma burin shi musulunci ba burin sa ya ga ana bara ba. Kullum musulunci yana son ya yi minimizing din talauci a tsakanin mutane, ya rage yawan bara. To amma fa in ka ga ana baran, in ka tabbatar da laruran mutum, ba ruwanka, ka ɗauka ka bashi. Sai sa Allah yake ga manzo Allah yake cewa ko da tsawa kar ka yi wa mai tambaya, wa masaila falatan har. Kun san dalilin saukar manzo Allah wannan aya? Wata rana Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya siyo dabino, irin munduwan dabino masu kyau, ya san manzo Allah yana son irin su, danyen dabino mai zaki, sai ya kawo annabi. Da ya kawo, manzo Allah yayi farin ciki, yayi farin ciki. Annabi ya yi haka zai taba dabinon kawai, sai wani almajiri ya zo, irin da yanda almajiranmu suke, misali, allazi wahidi allazi, almajirin yayi bara. Manzo Allah sai ya leka, sai ya gashi, sai ya ɗauki dabinon su kutum sai ba almajirin.
Sai ba almajirin, almajirin sai ya tafi. Shi kuma Sayyidina Usman yana so ya ga Annabi ya ci dabina, abin bai masa daɗi ba. Sai ya bu almajirin, sai ya ce, "Almajiri, ka zo bara, dan Allah wannan dabinan naka na saya wa Annabi ne, sayar min, sayar min." Sai ya ce, "To, na sayar maka, nawa ka saya?" Ya ninka mai kuɗi, ya ce, "To, kawo, ga kuɗin ka, je ka." Ya dawo da manzo Allah dabinan, manzo Allah na dariya, ya ce, "Ka dawo da shi?" Annabi ya yi haka zai dawo, ashe almajirin ya biyo bayan Sayyidina Usmanu. Sai da ya tabbatar ya dawo wajen Annabi, ya ajiye a gabansa, sai ya ce, "Allazi wahidi." Sai manzo Allah sai ya ƙara kinkiman dabinan, sai ya ce masa, "Gashi." Sayyidina Usman ya ce, "Baka isa ba." Sai ya ƙara bin sai ya ce, "Sayar min." Ya ce, "Na sayar maka." Ya sayar masa, ya karɓa, ya dawo. Sai da ya bari ya ƙara dawo da shi gaban Annabi na uku ko, sai ya ƙara zuwa, sai ya ce, "Allazi wahidi." Manzo Allah yana dariya, sai ya daga kai, sai ya ce masa, "Kai kan maroƙi ne ko almajiri?" Kalman da Annabi ya gaya mai kenan. Kun ji ba kalman? Sai Allah ya ce, "Wa amma sa'ila fala tanhar." Kar ka yadda kai wa almajiri tsawa. La ilaha illallah. Ku duba fa, kai yanzu zaka iya jura wannan? Wannan shine ake kiransa wato hasanatul abrari khadiyatul muqarrabin. Kyawawan ayyukan nagartattun mutane shine laifin cikakkun bayin Allah. Can aikin ka kai da kake ganin ƙarshen ka gama ƙura aiki, ka da ganin ka ba Allah, to inda irin su manzo Allah za su yi, su kuma sun saba wa Allah. Ka ga ni ne wannan almajirin, watakila Allah ya kiyaye dai sharara mai mari misali. Amma ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya ce masa, kawai aka ce mai masaila falatan har, kar ka yadda kai wa almajiri tsawa. Da ka almajiri yana da daraja. Sai sa manzo Allah ya ce idan mutum ya zo ya roƙe ka, yanzu inda muna zaune inda muke tafsirin nan, wani zai zo sai mu gan shi ya zo da katuwan jib, sai shigo ya ce, "Da Allah ina neman ku taimaka min da ₦2,000, dan Allah ina neman ku." To ba ruwanka da kallon jib ɗin, ka zo da wannan motan dan ma ka raina muka zo ka ce mu, ba ruwanka. Manzo Allah ya ce, "Udu sa'ila walau jaa ala farasin." Ku ba wa wanda ya zo roƙon ku ko da ya zo akan doki, kun gan shi akan ingarman doki a yanzu, ko da ka gan shi akan jib, in ya zo ya ce, "Da Allah malam taimake ni," ba shi kake bawa ba, Allah kake bawa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Da haka in an ji almajiri ya zo yana bara, in akwai a bashi, in babu a gaya mai kalma mai daɗi, ka yi haƙuri. Amma kai kai almajiri ka biya na ci, la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda man nahara sa'ila naharatul mala'ikatu yawmal qiyama, duk wanda ya hancari mai ya kyari mai bara, to manzo Allah ya ce shi kuma mala'iku za su kyare shi ranar tashin kiyama. Dan haka Allah ya datar da mu. Shine Allah ya ce ku ba wa wasa'ila da mai roƙonku, wafir riqab, ku ba wa bayin da suna so. Bawa shugaba ne, bawa ne, shugabansa ya ce masa, "Na yanta ka, amma sai ka bani kuɗi naira dubu kaza," misali, "sai ka bani kuɗi naira dubu kaza." To ba wannan in ya zo ya ce, "Da Allah ina son ku taimake ni, ku bani dukiya, shugabana zai yanta ni." Manzo Allah ya ce in Allah ya ce in kuna da shi ku bashi. Shine wafin riqab. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, wanda manzo Allah ya ce afdalu sadaqa, mafificin sadaka, an tusaddiqa wa anta sahihun shahihun. Kun ji ba? Manzo Allah ya ce kai sadaka wa anta sahihun, kana cikin ƙoshin lafiya, shahihun, kuma kana kwaɗayin abin da zaka bayar din, ta'amulul gina, kana burin kwaɗayin kai arziki, wa takshal faqara, kuma kana tsoron talauci. To a lokacin ake son kuma ka ɗauka ka bayar, a lokacin ake son ka ɗauka ka bayar. Wannan shine sifan sabon manzo Allah, yanda Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sabbai suna ciyar da abinci ala hubbihi, gashi suna son abincin, miskinan su ciyar da miskini, wa yatiman su ciyar da maraya, wa asira su ciyar da wanda aka kama shi yana abin nan, me yake cewa asira? Garkuwa, an kama shi a gurin yaƙi. Inna ma nudimukum, kuma in sun bayar sun ciyar, sai su ce inna ma nudimukum, muna ciyar da ku ne liwajhillahi, saboda Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma son ku saka mana, ba ma son ku gode mana. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna zaɓa wato ala anfusihim, su zaɓi wasu akan kansu ko da suna da buƙata. Yanda sabon manzo Allah suka je Madina, manzo Allah aka bainal muhajirin wal ansar, Annabi sai ya jawo wannan muhajiri sahabin Maka, wannan dan Madina, sai ya jawo su, sai ya hada su, ya ce, "Na hada ku abokantaka." To dan ka gane zuciyar sabon manzo Allah ta sha bamban da zukatan dukkan halittu. Sabon manzo Allah fa, yanda wasu suke zato kaman wai wasu mutane ne le kaman ma irin mu da sauransu, ba haka ba ne. Allah sai da ya shirya wa manzon Allah sahabbansa, ya zaba musu sahabbai, zuciyarsu ta fi dukkan zuciya. Sahabi ne zai zo Sahabin Maka yayi hijira zai zo, sahabin Madina zai ce ga mata na guda biyu, zaɓi ɗaya a ciki wacce ta maka kat, na sake ta, ka aure ta. Don haka sai muhajiri ya duba wacce ta fi kyau, sai ce wannan nake so, sai ce ke je ki, na sake ki, in kin gama idda ya aure ki. In ba sabon manzo Allah ba, su waye za su yaka? In ba sabon annabi ba? Sai sa sabon annabi suna da daraja. Ku wurgar da wani duk abin da zai zo yana cewa a sahabbai suna kaza, suna kaza, suna laifi. An yadda suna laifi, amma kai baka da laifin da zaka ambata ne sai na sahabbai? Kai baka da laifin da zaka ambata sai na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manyan mutane ne. Ya kai wa sahabban annabi a gurin yaƙi, za a je gurin yaƙi, ga ruwa bai wuce tarfi ɗaya ba, kowa yana ganin kaman zai mutu saboda kishi, amma sai kaga wannan ya ɗauka, in ya kalli ruwan, in ya kalli ɗan uwansa, sai ji ba zai iya sha ba, sai ya mika wa ɗan uwansa. Dan uwan ma in ya kalli na kusa da shi, sai ya mika mai ruwan. Haka zai yi ta zuwa yana dawowa fa. Kowa baya son ya sha ya bar dan uwansa. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sabba annabi suke. Wata rana an kawo nono a cikin ƙwarya, da aka kawo aka ce wannan ya karɓa ya ce gashi, wannan ma ya karɓa ya kasa sha ya ce gashi. Nonon nan ya zo kan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya kalla, ya kalli manzo Allah, ya kalla, ya kalli manzo Allah, ya ce wallahi ba zan iya sha ba, annabi na nan. Sai ya ɗauka sai ba annabi. Annabi sai ya gwada mai buwaya da mu'jiza, ya ce ka zaɓe mu, to mu ma mun zaɓe ka. Annabi sai ya haka, sai ya kafa kai. Ka sa annabi ba zai tsaya yana jayayya a sha sha ba. Annabi sai ya kafa kai, sai ya shanya nona. Da ya sha kawai sai aka ji sayyidina Abubakar ya ce a ya yi gyatsa ya ƙoshi. Annabi ne ya sha, amma sayyidina Abubakar ne ya ƙoshi. Wannan yana daga girman sayyidina Abubakar, yakan iya shan abu. Sayyidina Abubakar har akwai malamai da suka faɗa yadda yake son annabi. Akwai malaman da suka inganta, an ce in yana zaune kana jin zuciyarsa tana ƙuna, kana jin ƙaurinta saboda yadda yake son annabi. Akwai malaman da suka inganta da gaske, suka ce zuciyarsa zaka ji tana ƙuna saboda yadda yake ƙaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya shiga cikin kogo, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya zama na maciji, kowane rami an toshe sai rami ɗaya. Ashe akwai irin gamshekan maciji a ciki, sai ya sa cinyarsa sai ya toshe. Manzo Allah sai ya kwanta akan cinyar. Da manzo Allah ya kwanta akan cinyan, can annabi yana kwance sai ji gumi yana ta ɗiga a fiskansa. Gumin sayyidina Abubakar na ɗiga a fiskan manzo Allah. Manzo Allah sai ya tashi ya kalli sayyidina Abubakar. Ma bika ya Abubakar, me ya same ka? Ya ce ya Rasulullahi, macijiya ce a ramin nan tana ta sari na, ba na son kuma ta fito ta sare ka, kuma ba na son ka tashi daga bacci, gumi na ne ma ya ɗaga ka. Manzo Allah sai ya ce ɗaga, ba abin da ya ta yi. Ɗaga, ya ce ɗaga. Sayyidina Abubakar sai ya ɗaga, ya ɗaga kawai sai annabi ya kalle ta, ke maciji haka ake yi? Sahibi na, aboki na, izu ma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, aboki na zaki sara? Macijiya sai ta ce duk wanda zai shiga tsakanina da kai kan na ganka abokin gabana ne. Manzo Allah ya ce wannan ba abokin gabanki ba ne. Da haka manzo Allah ta yi gaisuwa, macijiya ta kama hanya ta tafi. Manzo Allah kuma ya sa nan sa mai albarka kawai ya shafi goshin sayyidina Abubakar, shikenan dafin kawai sai ya bi jiki sai ya fita. To wannan shine girman sayyidina Abubakar da girman sahabban annabi. To haka suke, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Bayan wannan sifofi da Allah ya bayar na wanda zaka ba wa sadaka, sai Allah ya ƙara cewa in kana son ka zama cikakken mumini kuma a same ka wa aqama salata, ya zama na mutum yana tsayi da sallah, wa ata zakata, ya zama yana ba da zakka. Sannan daga cikin sifan muminai, wal mufuna bi ahdihim, su ne masu cika alkawarin su in sun yi alkawari ko iza ahadu, su ne suke yin alkawari su cika idan sun yi alkawari. Manzo Allah ya ce sifa uku na munafikai ne ko, idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. To idza wa'ada akhlafa ɗin nan, to kaga kai alkawari ka saba. Sai Allah ya ce sifan muminai almufuna ne su bi ahdihim idza ahadu, masu cika alkawari ne sun yi alkawari. Sannan wasabirina, sannan zaka same su masu yawan yin haƙuri ne fil ba'asa'i, idan suna cikin talauci, wadharra'i, haka in suna cikin halin rashin lafiya zaka same su suna yawan haƙuri, wahinal bas, haka lokacin yaƙi zaka ga sun yi haƙuri, sun tsaya, sun ba da ransu da dukiyansu. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Wallahi ni dai ban taɓa ganin safihi irin mai zagin sabon annabi ba. Duk wannan addinin da kake gadara da shi, wa ya kawo maka ne kan? Ba sabon manzo Allah ba ne? Da dukiyoyinsu da rayukansu an sara hannun wannan, an cire kunnen wannan, an tsokala idon wannan, an daddatsa wannan, an yanke al'auran wannan. Amma kuma ya zama wai mutum yana iya magana akan sahabban annabi, ba ka mutunta annabi ba. Ya kamata a ji tsoron Allah.
Sabon manzo Allah masu daraja ne. Allah shi ne fa ya ce na sayi ransu, dukiyansu ma na saya. Kuma dukkan su haka suke da wannan girman. Zaka samu daga cikin sahabbai irin wanda suka ba da, yanzu ka cire Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umaru fa kashe shi aka yi, bayan kisan kashe Sayyidina Umaru aka yi. Sayyidina Usmanu kashe shi aka yi, wanda za mu zo mu karanta a nan gaba. Yana sallah, yana karanta Alkur'ani irin haka, aka sa takobi aka fere yatsunsa, jini ya tsartu akan fasa yakfikahum Allahu huwa samiul alim. Sayyidina Ali soke shi aka yi. Sabon manzo Allah da dama soke su aka yi, amma wai kaga mutum saboda rashin imani da rashin tausayi zai iya zuwa kawai ya buɗi baki yayi magana akan sabon manzo Allah, ko ya magana akan Sayyidina Abubakar, ko ya magana akan Sayyidina Umar. Wannan wani irin rashin imani ne. Ya kamata a ji tsoron Allah. Sahabban nan zaka samu bayan ransu dukiyoyinsu sun ba manzo Allah. Kar ka tambayi irin su Sayyidina Abdurrahman bin Auf, irin su Sayyidina Usman bin Affan, wanda da ya ɗauki dukiya ya ba annabi, ya ɗibi dukiya ya ba annabi, ya ba annabi. Manzo Allah da ya kalle shi ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau, Allahumma inni amsaitu radiyan an Usmana. Ya ce duk abin da Sayyidina Usmanu yau zai yi, Sayyidina Usmanu ko da zai koma bautar Lata da Uzza, manzo Allah ya ce ba zai cutar da shi ba, kawai ya riga ya haye. Manzo Allah ya ɗauki ya ta yarsa ya bashi ta rasu, ya ƙara ɗauka ya bashi ta rasu. Manzo Allah ya kalle shi ya ce law kana lana salisatan lazawwajnaka, da muna da ya ta uku da sai mun baka, Sayyidina Usmanu. Amma ka samu wani wai kazami wawa, kana nan wani gari cikin sahara, ka dinga zagin sabon annabi, ka dinga zagin sabon annabi. Me kai wa musulunci? Me kai a musulunci? Kana ganin kai in kana tunanin kana bin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kana ganin Sayyidina Ali, ka kawo guri ɗaya da Sayyidina Ali ya taba faɗan mummunan magana akan ɗaya daga cikin yan uwansa sahabbai. Yana kallon su ba su cancanta ba ne, zai ɗauki ya ba wa Sayyidina Umaru har su aihu. Sannan Sayyidina Ali a cikin ƴaƴansa da jikokinsa a samu Abubakar, a samu Usmanu, a samu Umaru, duka a cikin jikokinsu a samu. Amma ga mutum kawai saboda shedan ne kawai ya dage, Allah alƙawarin Allah la'amla anna jahannama ɗin nan tana nan sai ta yi aiki, ka zo kana zagin sabon annabi. Da haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya ce mana wahinal ba'as, masu haƙuri lokacin yaƙi, ula'ikal ladhina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya cikin bin Allahnsu. Wa ula'ika, kaga waɗannan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah na gaskiya. Da haka Allah ya dacar da mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Walakum.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
To yan uwa, ga wata aya wacce take gwada rahama na musulunci, wanda take gwada wato girman addinin musulunci da yadda addinin musulunci bai so ya ga ana zub da jina ne. A zamanin kafin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo, a zamanin jahiliya akwai wasu kabilu guda biyu da Banu Nadir da Annadir da Quraiza, Banu Quraiza da Banu Nadir. To su Banu Nadir sai suka yaƙi Banu Quraiza, da suka yaƙi Banu Quraiza sai suka yi rinjaye akan Banu Quraiza. Sai ya zamana tunda sun fi ƙarfin su, sai ya zamana akwai sa'ar da yake tafiya ɗaukan fansa a zamanin jahiliya. Idan Banu Nadir ya kashe ɗan Banu Quraiza, to babu wani makawa kawai sai wato wani ɗan Banu Quraiza ya kashe Banu Nadir, to su Banu Nadir su ma sai sun je sun kashe ɗan Banu Quraiza. In kuma ɗan Banu Nadir ne ya kashe ɗan Banu Quraiza, sai su ce su ba za a kashe nasu ba, sai dai su biya ku diya. In sun biya ku diya, su ba ku raƙumi kamar raƙumi cikin abin nan, wato in sun biya ku diya a wato me ake cewa cikin raƙumi 200 cikinsa da dabino haka kan raƙumi, damin raƙumi shi ake cewa sauk. Za su ciko muku raƙumi guda biyu haka har 200, sai su kawo muku diya. Amma su kuma an kashe nasu, Sai su ce su kuma ba diya suke so ba, sai dai su je su ɗauki fansa su kashe, ko kuma ku ninka abin da suke biyan ku. To kaga wannan ai akwai zalunci. Ko kuma ya zamana cewa a zamanin yanda wani sababin nuzul din ayin ta faɗa shine za a je a kashe muku bawa, ku kuma sai ku zo ku kashe ɗa, ko a kashe muku mace, ku kuma sai ku zo ku kashe namiji. Sai Allah ya ce wannan ba daidai ba ne. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, bayan duk sun musulunta sai Allah ya kira su ya ce alladhina amanu, ya ku mu'minai wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisas, daga yanzu na wajabta muku kisasi. Kisasi shine in ka kashe a kashe ka, in ka sara hannun mutum a sara hannunka, in ka cira hancin mutum a cira hancinka. Kun ga da ana yin wannan, wallahi da duk barnan da kuka sani da babu ita, da duk barnan da kuka sani babu. Da in mutum ya san yana kashewa za a kamo shi immediately a kashe shi. Ko a ƙasan nan ba da nan ba da wayan mu mun san lokacin da lokacin irin su Obasanjo su waye, tun lokacin idan an kama 'yan fashin daji me ake musu? Kashe su ake yi. Wannan dalilin sai ya jawo aka samu sauƙin ta'addanci. To amma yanzu an samu wani abin da ake kiran shi human right. A nan an samu lokacin da ake fada da 'yan ta'adda a Maiduguri, zaka ga wai an zo an ce ga 'yan ta'addan nan gwamnati za ta je ta kashe su. Wasu sai ka je 'yan human rights sun shigo sun ce in an kai musu bom akwai giwaye da kwari, kuma su ba a kiyaye haƙƙinsu ba, kar a je a kakkashe su. Su kuma ga su kullum suna kashe mutane. To da ana kisasi, an tsayar da shari'a, wanda ya kashe a kashe shi, in ka yanke hannun mutum a yanke hannunka, in ka soki mutum a soke ka, wallahi ina tabbatar muku da ba za a samu komai ba. Za ku ga kowa ya zauna lafiya saboda kana tsoron in kai za a maka, in kai za a maka. To sai Allah yake gaya musu kutiba alaikumul qisas, an daga yanzu na wajabta muku qisasi fil qatla, cikin waɗanda aka kashe naku, al hurru bil hurri, ɗa a makwafin ɗa, in ɗa aka kashe a kashe ɗa, ɗa ne ya kashe ɗa, to ba shi ɗan da ya kashe ɗin a je a kamo shi, shi da ya kisan a kashe shi. Wal abdu bil abdi, in bawa ne ya kashe bawa shi ma a kama shi a kashe shi. Wal unsa bil unsa, in mace ce ta kashe mace a kama macen da ta kashe din a kashe. Kar mace ta yi kisa sai a ce to bari mu je mu nemi namiji mu kashe, a ita da ta kashe din macen ita za a kashe. Faman ufiya lahu min akhihi, to amma ga wani babban magana, faman ufiya, duk wanda aka yafe, faman ufiya lahu, duk wanda aka yafe mai, kayi kisa, bayan mutum yayi kisa, ufiya lahu, sai aka ce an yafe masa, min akhihi, daga dan uwansa da ya kashe ɗin nan. Allahu akbar, ka duba ya kashe amma sai Allah ya ce to duk da ka kashe shi dan uwanka ne. Faman ufiya lahu min akhihi, duk wanda aka yafe masa daga dan uwansa ɗin nan shay'un, aka ce an yafe masa ya biya diya, to fattiba'un bil ma'ruf, kai da ka yafe dan uwan kai da aka kashe din, ba an kashe ma dan uwa ba, ba za ka ce ka ce za ka karɓi diya, to da ka ce za ka karɓi diya mun ji Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, ka nemi a baka diyan cikin kwatantawa cikin adalci. Kar ka je ka kashe mun dan uwa, gobe gobe nake so ka kawo mun miliyan 100, in baka kawo mun ba na fa a'a. Ittiba'un bil ma'ruf, ka bi a hankali, ka yi abin da ya dace. Kai kuma da aka ce an yafe maka, an ce ba za a kashe ka ba, ka biya diya, Allah ya ce wa ada'un ilaihi bi ihsan, kai kuma ka biya cikin kyautatawa, kada ya zamanto kuma ana ta binka ka biya kana guje guje. Allah ya ce ka biya. Zalika, wannan takfifun min rabbikum, sauƙi ne daga Ubangijinku, wa rahma, kuma rahama ne. Famani itada, amma wayan ka san an biya ka diya sai ka je kuma ka kashe wanda ya kisan bayan ya biya ka diya, shine famani itada, wanda ya ƙetare iyaka ba da zalika, bayan an biya shi diya, falahu azabun alim, haƙiƙa yana da azaba wacce take mai ladadi. Wala kun fil qisasi hayatun ya ulil albab, walakum, lalle Allah ya ce yana gare ku fil qisasi, cikin yin kisasi, in mutum ya kashe a kashe shi, in ya ji ciwo a ji mai ciwo. Manzo Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ce kuna da wato rayuwa fil qisasi, cikin yin kisasi, ma'ana zaman lafiyan ku yana cikin in mutum ya kashe a kashe shi, ko kuma ya biya diya mai nauyi. Diyan nan ko yanzu ana maganan diyan kisan mutum nawa ne? Ana maganan diyan mutum ɗaya fa in an kashe, in kace a biya ka diya zai kai miliyan 100. Kwanan nan muke samu abin takaici, wani wata baiwar Allah ta ji a wani anguwa an kashe mata yara, mutum ya zo da mota ya taka su, wani yake ba mu labari, ya taka su, an zo an ce matasan anguwan suka yi ca, tunda sun ga mai motan irin mai gadara ne, suka ce wallahi ya biya diya, suka dage suka yi ta zuwa police station akan zai biya diya. Kawai kuma shi sai ya je ya dan samu wasu manyan anguwanni ya dan cuccuna musu wani kuɗi, sai suka zo suka samu matan, ki yafe, ki yafe ki, suka yi ta ziga ta, ba a san ranta ba sai ta yafe. Da da san ranta ne ta yafe ba laifi, amma tilasta ta da takura ta wannan zalunci ne. Kuma shi wanda ya yi kisan yanzu ba an buɗe mai gaba kofan ya nuna yana da kuɗi zai ce zan taka uban kowa in kashe in biya diya ba.
Amma da an bari aka talauta shi, yaga an sayar da gidansu, an sayar da kadaransa, an sayar da motocin babansa da gidan babansa, yaga ana neman a tattara danginsu su da su, yaga ana ya ji duniya ta mai kunci, da Allah gaban ya shiga cikin mota zai ƙara gudu ya taka wani? To sai sa Allah ya ce wala kum fil qisasi hayat, cikin yin kisasi ne kuke da zaman lafiya da cikakken rayuwa, ya ulil albabi, ya ku masu hankali. Allah ya ce na muku haka ne la'allakum tattaquna, domin lallai ku ji tsoro na. Allah ya dacar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu amsa tambayoyi insha Allah kaɗan, sai kuma mu yi addu'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wannan ya ce, akaram kallahu, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta anan ita ce, shin malam, ni ne na bi kurma sallah sakamakon rashin sani, to ya kamata in yi malam? Bisala.
To shi kurma bai da sallah ne? Ai kurma yana da sallah. Ka bi shi sallah shikenan, ka bi shi mana. Ka bi shi sallar ka ta yi, shi nashi sallar ba ta yi ba ne da zaka ce ya zaka yi? Ba matsala. Kuma dama ita sallah ai yanzu misali in ka lura liman, ko da inda ba dan cewa da nake yi Allahu akbar kamar sallan azhar da la'asar, a inda ba dan cewa da nake Allahu akbar Allah, zaka ga kusan kurman kake bi, saboda da abin da nake ai baka jin me nake faɗa, baka ji. To da haka akwai kurame waɗanda kuma zaka samu masu karatu ne, tunda ai akwai karatun kurma wanda aka samu har yayi digiri, kurma yayi masters, yayi PhD. Kaga ashe suna iya karatu, sun sani, suna karantawa. Eh, Dr. Kurma ana samu sosai kuwa, ƙwarai. A ba ga waya ba, ba akwai wayan makafi ba? Akwai, yarhamukumullah. To da haka dan ka bi kurma sallah ba shi ba ne wani abu. Kurman in ya iya abin da ake buƙata, ka san ya iya karatu, gwanda ma ka bi shi akan ka bi wanda ka san bai iya karatun ba, duk zaƙin bakinsa, duk zaƙin bakinsa. Da haka yanda ka san ai ba ka ce sallan kurma ba ta yi ba, da haka sallan ka ta yi.
Wannan ya ce, akan kallawo, menene hukuncin wanda aka tilasta shi ya yi zina ko a kashe shi?
Hukuncin wanda aka tilasta shi ya zina ko a kashe shi yana da zaɓi biyu. In ya ga zai iya yin shahada ya ce ku yanka ni, shikenan, sai ya bari su yanka shi. In ya ga ba zai iya ba kuma shikenan yayi ya kwaci ransa. Shine famani turra ko famani turra ɗin nan shine ghaira bagin wala adin fala isma alayhi. In an takura ka ba yanda zaka yi, amma fa ya zama da takura dan ka san wani yana dan neman abu, ya zama da ka tabbatar kashe kan za a yi, saboda kara ba mutane ƙofa tsakani da Allah. Eh, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, sai wanda aka takura shi amma zuciyarsa yana cike da imani. A zamanin manzo Allah an samu su Ammar bin Yasir, wanda Ammar bin Yasir mahaifinsa da mahaifiyarsa kama su aka yi. Mahaifiyarsa akan buɗe ta, kafirai su mata tsirara, su ɗauko mashi yayi zafi suna sokawa a farjin ta, billahi, haka suke mata saboda ta bar musulunci. Shi ma mahaifin haka duk suka mutu. Shi kuma Ammar ya kasa haƙuri, in ya ji azaba suka ce ba za mu sake ka ba ya ka zagi annabi, sai ya zagi annabi. In ya zagi annabi ya shiga damuwa, ya shiga damuwa. Mutanen sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullahi, Ammar ya zage ka fa. Manzo Allah ya zo ya ce na ji an ce ka zage ni. Yana kuka ya ce ya Rasulullahi, wallahi haka ne. Manzo Allah ya ce kaifa tajidu qalbaka, ya ka ji zuciyanka da ka zage ni din? Ya ce wallahi ya Rasulullahi baka taba canzawa ba ko na minti ɗaya, kana nan tsintsar a cikin zuciya na cike kake, kuma zuciyata cike take da imani. Manzo Allah ya ce wa in adu fa'ud, in sun ƙara dawa suka ce ka zage ni, zaga, su sake ka kai tafiyanka. Sallallahu alaihi wasallam. To haka dai shari'a musulunci take da sauƙi.
Kalla, sai wannan ya yi rubutu mai yawa yana cewa wata mata ne ta ce masa ya mata wannan tambaya, domin kuwa tana tare da mijinta, yana ciyar da ita, yana shayar da ita da tufatar da ita, amma da kuɗin caca. Ta yi masa magana, ta yi masa magana, yaƙi, har ta je gidansu akan haka, ta kuma sake dawowa dai.
Magana ta gaskiya bai kamata ta zauna da shi ba, saboda suhuba ne da fasiki, kuma ta san tunda har ta ce ta sani yana ciyar da ita da kuɗin caca, kaga kuɗin haramun yake ciyar da ita. Tunda ta sani to bai kamata ta zauna da shi ba, ko ya bari ko ta haƙura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza mata da wani mafi alkhairi.
Sai wannan shi ma dai kusan iri ɗaya ne, amma shi kuma yana aiki ne a gurin sai da giya yake kwana, kuma bai da wani aikin da yake yi banda wannan, kuma an ɗan sayar da kayan gidan giyan hakan nan yana da ɗan wani hasafi nashi. Wai menene malam, ka taimake shi me?
Taimakonka da zan yi shine ka bari. Nan babu wani abin nan cewan misali a gurin kake samun cin abinci. Yanzu Allah ya ce wannan sana ita kadai ce a duniya, ita kadai ce zaka ci abinci. Dauki gatari ka je ka yi faskare mana ka ci abinci. Ai akwai alternative. Wannan ya sha bamban da irin abin da muke faɗa, mutum a ce za a kashe ka ko kai kaza. Wannan ba mutuwa za ka yi ba.
Mutum ne wai a gurin kake kwana, a gurin ne kake kaza, abu ne guda ɗaya kawai. Ka san wannan bawan Allah da kake zuwa wajensa yana sayar da giya, da giyan yake ciyar da kai, a gurin kake kwana, sai ka yi haƙuri ka fita ka je ko da ko ka yi, ko da ko ka yi, ya fi maka alkhairi ka ci halal ɗinka ka samu nan baka da takura, saboda kana da alternatives, kana da options da yawa. Magana ta gaskiya, abin da kake yi haramun ne, ka bar aiki a wajen kawai, haramun ne. Wannan shine magana ta gaskiya.
Sai wannan ya ce, akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, tambaya na shine, me hukuncin wanda ya yi istimna'i, ya yi wasa da al'auransa da gangan har mani ya fito masa?
Istimna'i shine mutum ya wasa da gabansa har mani ya fito masa, ya billahi. To wannan abin abu ne, babban laifi ne, babban laifi ne. Istimna'i babban laifi ne. Amma abin da yake akwai, tare da akwai maganganun malamai, amma ka san a wannan gaban ba hali ka zo kana cewa mutane a akwai maganganun malamai, ka dan sauke wa mutum ta wani guri, shikenan ya ka bashi dama ya ce ya buri kusa yana bin sauƙi kawai. To don haka haramun ne, haramun ne. Sannan kuma batun kayi kana azumi, to kayi 60. Masu cewa in mutum ya yi istimna'i wai kada'i ne a kansa, zai biya azumi ɗaya, wallahi ba gaskiya ba ne. In ka ce mai azumi ɗaya zai biya, ba sai ya yi ba yau, gobe ma ya yi, jibi ma ya ce in na samu bayan azumi, tun da wajen biya ba ce ka jeranta ba, zai ce zan dinga kafin azumin ta zago zan biya ɗaya a wata ɗaya, in ƙara biyan ɗaya a wata ɗaya. Kaga wannan wasa zai shigo cikin addini. Da haka wanda ya yi istimna'i ya fitar da maniyi, magana mafi inganci shine yayi sai yayi kafara. Ɗayan abu uku zai yi: ko ya yanta baiwa, ko ya ciyar, ko ya azumi 60, ko ya ciyar da miskinai 60. Wannan shine magana ta gaskiya. Kai istimna'i cikin Ramadana da gangan, to wannan shine hukuncin ka. Za ku ga wasu fatoyin malamai suna cewa a'a, sai dai ka yi azumi ɗaya bayan an gama. Ba gaskiya ba ne, kuskure ne. Ba da wannan fatawan a irin wannan halin zai jawo illa. Magana ta gaskiya kawai kafara ne akan mutum. Da haka yayi istimna'i yana da azumi 60 a kansa. In gobe ma ya ƙara azumi ya zamo 120. In ya ƙara haka zai ta ninkuwa.
Na'am, akramakallah. Sai wannan ya ce, akramakallah, wani ne muke maƙwabtaka da shi, to baya bin musalla, sai ya je ya sallansa wani guri. To wai ya rasu ne, da ya rasu kuma shin za mu je gidansa mu masa sallah ko za a tattara shi a kai shi gurin wanda suke sallah tare?
Za ku je ku mai sallah mana. Dan misali mutum yana makwabcinka baya zuwa wajenka ku yi sallah, sharadi ne ya zo wajenka? Ai ba sharadi ba ne, tunda ka ce yana zuwa yayi sallah, shikenan. Ai muhalli shahid dai yayi sallan ne ina. To shikenan, tunda yana zuwa ya je yayi sallan, ba sharadi ba ne ya zo wajenka kai kun yi sallan da shi. Da haka in ya rasu ko ma baka sallace shi ba, akwai bayan Allah suna nan za su sallace shi. Da haka ba sharadi ba ne dan mutum yana makwabcinka wai gashi misali yana nan yana masallaci ka ce sai na je can. Yanzu misali in an ce za a yi haka, abubuwa da dama sai su kwaɓe. Ba masallaci ba ne a nan, ba masallaci ba ne a can, ba shikenan sai a ce yanzu duk wanda yake zuwa nan masallacin a nan yake sallah, in ya rasu dan can masallacin ba zai zo a yi sallansa tare da shi ba. Kaga ba haka ake yi ba. Da haka ma dama yana yin sallan, ya yadda da sallah, ya yadda da Allah da manzon Allah, ba ruwanka da baya zuwa yayi sallah tare da ku. Matukar yana zuwa wani waje yayi sallah, kalas kawai, tunda yana sallan shikenan. In kaga dama dama yin sallah wa gawa ai ba dole ba ne sai a kan limami wanda ya zama na shi kadai ne ya iya sallan a wajen, to ta zama to mai fardu aini. Amma kuma in akwai sauran masallata ya zama fardu kifaya, ba ce ma dole sai ka je ba.
Karam kalla, sai tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa, salam malam, menene hukuncin mutumin da ya yi zina da matar aure, alhalin kuma yanzu daga baya ya tuba kuma ya nemi Allah ya fi mishi, amma kuma ya gagara zuwa ya samu mijinta ya faɗa masa?
Eh, ba ya kaje ka samu mijin ka faɗa mata ba, tunda ka faɗa masa ba, tunda ka ce ka tuba. Amma dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan babban laifi ne. Zina ita kanta ma malam babban laifi ne, tana ga cikin mubiqat, ballantana ka yi zina da matan aure. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Dan haka tuban da kace kayi, dama sharuɗan tuba, in ka tuba ba a ce in kayi wa mutum laifi ka je ka gaya mai ba. Sharuɗan tuba guda uku ne: annadamu alama fata, kai nadama akan abin da ya shige, wanni yato Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, kai niyyan ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba. Sannan wa an yatrukal ma'asi ya tafi sa'atiya in kana mutalabbisan biha, ka bar laifin a lokacin da kake yi. To wannan ukun in sun haƙƙaƙa, ka tabbatar ka daina, to ai ka bu in ka je ka gaya wa mijin ita ka tona mata asiri, kai ma ka tona wa kanka asiri. Tunda ka tuba Allah ya rufa maka asiri, shikenan. Allah ya ci gaba da rufa mana asiri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira. Akramaka Allah, bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka da alheri. Allah sa mu yi amfani da abin da muka yi wajen malam.
Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da ƴaƴayenmu. Ubangiji mu, Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da ƴaƴayenmu. Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da ƴaƴayenmu don alfarma Annabi Muhammadu Rasulullah.